A'a, to yanzu me kuka yi kenan? Ayi magana.
Allah kai Allah ba ni kuɗin zuwa Maka ko ban samu na umara ba.
Kun yi magana cikin kenan.
Baba, makan nan da mun je, wanda mun je mun yi ziyara. Mun yi Safa da Marwa, Allah ya sa makabuliya ce. Abin da zan yi.
Number one ɗin kenan.
Saura number two.
Da kalan.
Gangan.
Tahowa kike. Mamanta ne ko?
Eh, mamanta ce take shigowa, ita tana gaba.
Ita tana gaban baban yana magana da ita.
Mama daga can ƙofar.
Babba.
Hajiya.
Mutum ba shi da tatin sai kawai.
Za ki shiga sosai ki rufe ƙofar. Ina ganin ƙofar.
Yanzu 'yan matan wannan zamani kina ana aurenta, wallahi sati na ɗaya na biyu ta ɗau ciki. Yanda kika san fiwa wata suke sha suke ɗaukan cikin nan, wallahi tallahi. Wani cewa ya ko atishawa kai a kusa da ita in ba sa'a ba sai ta ɗauki ciki saboda bala'i. Wai bala'i ko jaraba zan ce. Da haka yaya mutum zai zo ya aure bai shirya kula da jariri ba? Ga jariran wannan ƙarshen zamani masu shegen cin kuɗi. Kuɗin da yaro jariri yake ci, wallahi tallahi balagagge ma baya ci. Famfas kaɗai ya ishe ka bala'i, famfas kawai. Da haka Annabi Ismail ya tafi ya je nemo abin da za a ci, daji ya je yana farauta. Sai wani namiji ya zo ya auri mace kawai ya zo kwanta a bacci yana ta birgima akan gado. Azahar ta yi da ƙyar zai tashi ya fita sallah, kullum rai a ɓaci saboda bai da kuɗi. Daman miji in bai da kuɗi ba dole ya ta masifa ba. Shi yasa ina baki shawara, in dai wata ya kai ƙarshe, duk lokacin da wata ya zo.
Na shago. ina Kai ka inda ba ka
Yawwa, Alhaji. Ka gan shi na tun da na zo yake min rashin mutunci a gurin nan.
Sai dai mu sassauta ma, kada ka hau ka ci.
Kai, matattawa kake wa rashin mutunci?
Oke, ai sai ki ce mun wannan ne. Wannan ai kusan nauyin tirela guda ne. Wannan ba dole ya fasa katakon ba.
Mijin nawa kake cewa tirela?
Kai, mai siyayya a gurinka kuma ka zo ka rinka ci mana mutunci a gabana.
Na rantse da Allah in na san da kai aka zo na ganka dar an dar zan auna gadon nan, in na sa katako a gurin Allah ya tsina rodi zan sa. Amma yanzu ma bata ɓaci ba.
Wai da sai ka sa bulo.
Yanzu ma bata ɓaci ba. Zan tattaro guntun katakon in ba ku kuɗin ku yi gaba. Aiki hajiya ba haka ake ba. Mu nan ba a cutan mutum. Sai ki ce mun mijin naki gari guda ne. Ai wannan ya ci uwar mutum ɗaya. Wajen mutum 20. Yanzu Alhaji ya za a yi da guntun katakon na gidan?
Abin da nake so na gaya maka, wannan gado da kuka yi ba mai lastin ba ne. Tun kafin na aure ta ina akan gado nake kwana. Gado na ba abin da ya taba samunsa, amma daga hawa ɗaya, biyu, uku, gado ya ruguje.
Amma dai Alhaji in tambaye ka.
To.
Ba irin wanda ake siyarwa a gafan na yayin nan kake hawa ba? Dan in je gado ne wanda aka yi da katako wannan, Alhaji, in je za ka hau kuma ga wallahi sai ya rauta. Wallahi Alhaji sai ya roshe.
Kai, dakata, cin mutuncin nan ya isa haka. Ni na gaji da irin wannan abun. Wani irin rashin mutunci ne? Tunda na zo gurin nan kake faman zazzaga mini rashin mutunci. Wallahi ba zai yiwu ba. Ko ku biya ni gadona ko kuma ku sake min sabo. Alhaji, kana jin abin da yake cewa wai da yake cewa rushe shi.
Zan ma duka saboda ka sa matata kuka, sai ka yi kuka a nan kai ma.
Kwantar da hankalinka, ba sarkawa ne.
Ki faɗa mata gyaɗan mata ce, kafin a kai ta ta yi amfani da shi kafin ranar bikin ma ya zama da kwana 7 ɗin nan ba ta yi fashi ba.
Mata suna da gyaɗa?
Wannan kuma kai kuma don Allah anti, ka daina ce min wani kai. Ki ji he gwara ka ce min ke, to he za ka ce min wani kai ka ba daɗi ma mahaukaciya ta ci kaci gashi anti. Wannan ci kuma kin gane ko faɗa mata wannan mai baru ne. Tabaru za ta siya. Na.
Kin ga na manto shashi laraban asali na manto mata a gida. Bari in saurin ɗauko mata, amma dan Allah ki faɗa mai ki ta jira ni.
Wa zan ce?
Ki ce mata Hadiza ta bayan layi.
A nan unguwar kike?
A bayan layi nake. Ai shi wannan ya san gidanmu, namijin yana zuwa.
A nan unguwar.
Waka ni na kanka kashin aure a gidan uwarka na san ka. Na taba zuwa inda kuke, na san inda ka zo. Kai, ni tun da ka shigo ma sai na ji dalilin da yasa ka buɗe gida ka shigo min cikin falo.
Wallahi baba, kawai saboda ina ganin ka da babana ne ba na son in ma tijara. Shi yasa ba zan iya yi ba, dan Allah suke ni.
Amma ko na san ka ba da dan kwali na san ka ba.
A'a, ya ba da dan kwali ba, kai a ina kake, wai bai kake kalla? Me kake gani?
Me abin kalla a nan? Ka shigo sai tsami kake, sai karni kake. Me abin kalla a nan?
A sai fa sabulun turan nan da ne amfani da shi a ta wurin Bluetooth. Yasa na ji mutane ba gaskiya ma wanda zan daina amfani da shi. Wanda in je ko gurin wannan ya take da suna wannan malama Sadiya. Dan ina ga akwai kaya masu kyau a gurin ta in siya.
A'a kai, dan Allah kar ka ƙara shigo cikin gidan nan. Kaga muna da mutunci.
A sai wanda ya mutu ma zai daso. A za a yi bikin ƙawatawa.